Wanda 'yan gwagwarmaya na cikin ƙasashen daban-daban suke kiraye-kiraye akan shugabannin ƙasashen AES su fito su yi furuci akan dalilin da ya sanya suka mayar da wannan ƙuduri baya-baya na ƙirƙirar sababbin kuɗaɗe. Za ku ji yadda al'amarin ya ɗau zafi a kafofin yaɗa labarai, musamman ma cikin ƙarshen makon nan bayan fitar da ƙasashen da suka yi daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Amma kafin nan za mu tattauna wasu matakai da gwamnatin ECOWAS ta ɗauka a ƙarƙashin zaman da suka jagoranta a ranar jiya.
Daga can wasu ƙasashe su zauna cikin AC, su sha shayin shi, su ƙoshi, sannan su baje tumbuna su ce sun ba da umarni waɗannan shugabannin da suka karɓi mulki a Nijar su mai ƙoƙari su mai da mulki, wai kamar dai wata wasan yara. Kowa ya san da cewa ba abu ba ne mai sauƙi, saboda shiririta da kuma ɗaukar mu 'yan Nijar kwata-kwata an maida mu wasu kidahummai, wasu marasa kai, ba mu da gata da martaba a duniya. A ina aka taɓa yin hakan? Irin wannan abun wanda ya faru na cewa wasu su koma gehe suna cewa muna ba ku umarni ku yi maza ku mai da mulki, wasu haka da iskanci, mun ba ku kwana 3 ko mun ba ku sati guda ku mai da mulkin nan. Wa'annan mutanen, duk wanda ya faɗi wannan magana, na tabbatar wallahi tallahi babu kwankwanto akan cewa ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki wanda ya san haƙoƙin mutane wallahi bai faɗin hakan. Ko da uban shi ne aka karɓe mulki, ko da uban shi ne aka karɓe mulki, wallahi ba zai faɗi haka ba. Amma in kaga mutum yana faɗin haka, yana son a zubar da jini ne, a yi bala'i da gumurzu akan wani ‘yan tere nashi shi. Wasu su tai lahira, wasu shiga uku, wasu a maida matan wasu jawaru, a maida ɗiyan wasu marayi, a yi ɓanna, a yi hatsari, a wawashe dukiyar wasu, a kawo bala'i. Shine yake so. Duk wanda ya faɗi haka, kowaye, bai da manufa mai kyau. Idan ɗan boko ne ya faɗi, to me ya kamata ɗan boko ya faɗi a matsayin shi ɗan boko wanda babu abin da ke cikin ƙwaƙwalwar shi sai boko, in banda irin wannan kidahumancin? Akwai abin da ya dace da shi dama? Idan kuma ba ɗan boko bane ba, wani wato daƙiƙi ne, to daƙiƙun dama ai daƙiƙanci ne zai biyo baya da in yi magana. Amma na tabbatar to daƙiƙi ne, to daƙiƙun dama ai daƙiƙanci ne zai biyo baya da in yi magana. Amma na tabbatar da wanda ya san Allah kuma ya san rayuwa da kyau, ko kafiri ne, bai goyon bayan haka.